Wayannan les pays maghrébins là, babu ɗaya daga cikinsu waɗanda suke so su ga wata puissance africaine, su ga 'yan Afirka sun bunƙasa. Shi yasa ko da suna shigowa wani CEDEAO ko su shigo wani Union Africaine, dan su zo dai ne su kasance su ne les maîtres du jeu. Kullum haka suke so, kamar mu on est des esclaves, su ils sont les maîtres. Kullum haka ne shi Balarabe yake so. To haka ne kenan addinin ma da suke ga mun shiga, ganin suke a'a, mu wannan musuluncin namu ma ba wani abu ba ne, tunda dai kawai mu baƙaƙe ne. Kawai bayu ne. In aka ɗauko duk wani misali ma a cikin harka ta Islam, za a ce Bilal, Bilal babban bawa, wane ne. Haka aka sama baƙaƙe a cikin kansu. Shi yasa nace muku hanya addini dole shi ma wannan wata hanya ce da suke amfani da ita, wani makamashi ne na siyasa. Amma ban ma ganewa mu mutanen mu yanzu daga harka addini, daga ka shigo to ka shiga uku. A wane ne addinin musulunci bai ce ba kaza, su ina ruwan su? Kai kasan da wannan, kai baki, kai kake nan kake hayaniyarka. Yawanci duk ƴan uwan waɗannan malaman namu sun tai can ƙasashen sun yi karatu, kwakwalansu an wanke musu, Laraba sun wanke musu kwakwalansu. Don haka suna ma Laraba aiki ne ma ba su ma sani ba. Su Laraba sun ɗauki addini wani makamashi na siyasa. Za su zo su ba da kuɗi Saudi Arabia ko wani Qatar su gina masallatai da wani waye. Masallatan wannan ajanda kinsu ne na siyasa suke yi. Masallatai mun yi ƙarfin mu gina masallatan mu. Duka waɗannan gwamnatoci namu na AES yanzu ba su iya gina masallatai in wani menene. Kuma haraka wani ta aƙida nace dole he mun nisance ta. Wani a ni Ahlus sunna ne, wani dan shi'a ne, dan izala ne, dan a'a, mu kawai musulmi ne. Ba za mu yarda ba mu kasance a mu ne yan shi'a ne, mu ne yan ɗariƙa ne, mu ne yan kaza. Yan ɗariƙa Maroc ita yanzu tana amfani da ɗariƙa don ta zo ta mamaye Afirka da sunan ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, tunda sun ce Tijjani ɗan Morocco ne. To su kuma yan salafiya Saudi Arabia ce. Donc voilà. To amma Iran batta shigowa katsalandan a bisa kan iko na wani, ban gani ba. Ka gaya mini. Yan shi'a duk wani abu da zaka ji wayannan suna suka su da saura, su abin da aka koya musu alakwalkin su su yaƙi yan shi'a. An koya musu muƙabala, yanda za su yi mu'amala da ɗan shi'a, yanda za su yaƙi ɗan shi'a. An nuna musu ma kai yan shi'a kafirai ne waɗansu. Donc voilà, mu gane da wannan siyasa ce. To amma mu yanzu wannan malaman namu da gaske suke, ɗan shi'a kafiri ne. Sun zagi sahabban manzan Allah, sun yi waye. In ka tambaye shi maka raskwana a game da abin da ya faru bayan rasuwar manzan Allah, ba zai iya ba, saboda an ɓoye mishi tarihi na musulunci. An ɓoye mishi tarihi na musulunci tun daga Bataille de Siffin, Bataille de Jamal, yanda lokacin da aka yi yaƙin nan na Basra tare da Aisha radiyallahu anha da Sayyidina Ali, ya aka yi, me ya faru, wane ne, menene sababi. Zaka ji an juya musu tarihin, an ce a wani Bayahude ne shine kaza. Duka haka muka ji malaman mu suna faɗi. Duka aka jujjuya musu abubuwa a can jami'o'in da suka yi karatu. To yanzu in mun fito muna neman mu dora su, mu gaya musu ga yanda ainihin abin yake, ga yanda tarihin yake. A'a, kai ina, kai da baka tafi ba Makka ka tafi Madina, kai da ka tafi Makka ka tafi Madina, an baka abin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da, yan uwana na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya. To masha Allahu, na ji wa'annan bayanai da aka turo. Wannan malami Allah saka mishi da alkhairi. Wannan malami iya cikin ɗaiɗaiku daga malamai namu na Afirka waɗanda suke fashin baƙi a game da siyasa ta duniya, abin da yake faruwa. Ɗan Najeriya ne kuma iya kishin Niger, iya kishin Najeriya. Saboda wannan tahiya da muke ta neman incin kai, dole sai an jajirce. Kamar yadda malam ya faɗi, yaƙi bai ƙare ba. Yanda kullum nake maimaita muku, yaƙi bai ƙare ba. Mun ci waɗansu nasarori, manyan nasarori ma da muka ci shine na korar waɗannan turawa na mulkin mallaka daga cikin ƙasashenmu. Na gaya muku kafin a yi kudeta kin wannan a Nijar, duk wata runduna da ka sani ta NATO kusan suna Nijar sun dankame. 'Yan siyasa suka ba su guri, suka ce ku zo ku ci karanku ba babbaka a Nijar. Nijar ta zama wani jibji, kowa ya zo ya baje kolin shi a Nijar, kowa ya saci abin da ya sata ya huta ya tahi. Ana cikin haka ne a lokacin nan Allah ka 'yan CNSP, a lokacin nan Allah tausaya mumu, shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya sai da rayuwar shi ya kubuto ƙasar mu daga cikin wani yanayi da za ta shiga waɗansu 'yan shekaru in ba don Allah ya sa an ci nasara ba, Allah ya taimake su, aka samu, aka zo, aka yi wannan juyin mulki domin a kuɓuto ƙasarmu daga faɗa cikin ramin halaka, na ƙara bauta, na ƙara dilmiya cikin bauta. To an yi haka nan aka wayi gari dukkan Nijar ba wanda bai tashi ba, ƙwanmu da kwalkwatalmu. Turawan nan suka ji tsoro, suka watse, suka bar ƙasar. Saboda haɗin kai shi yake sa a ci nasara. Saboda duk tahiyar da za ku yi, in babu haɗin kai, to za a samu tangarɗuwa a game da tahiya da ake yi. Haɗin kai iya da muhimmanci sosai. To har a yanzu gwagwarmaya bata ƙare ba, yaƙi bai ƙare ba. To bayanin da ya yi a game da wannan 'yan Morocco waɗanda lokacin nan aka zo aka Le Maroc est le bras armé d'Israël et des États-Unis en Afrique. Waɗannan su makamai ne na Yahudawa da Amurka a Afirka, su Maroc kin wannan da kuka gani. Kamar yadda na kawo muku misali na wannan opération kin nan Safari Club. Safari Club kin nan da aka yi ta a shekaru na 1996 da 76 kai, da 76, 1976, a lokacin da aka yi ta. Wannan opération kin ta regrouper kin waɗansu ƙasashe na Larabawa don su ka cikas a ƙasashen Afirka. Kun gane? Wannan shine akwai ƙasar Saudi Arabia, akwai ƙasar Maroc, akwai ƙasar Egypt, akwai ƙasar Iran. Iran a lokacin nan kafin ta kuɓuta daga hannun Turawa ta komo ƙarƙashi na juyin juya hali lokacin da Ayatullahi Ruhullahi Khomeini ya zo, ya dawo daga hijirar shi da ya yi ta wani tsawon lokaci a Horanshi. To bayan ya dawo, duka al'amura suka sake a Iran. To kuma hal a yanzu Iran suna cikin wannan gwagwarmayar ne fa wajen fiye da shekara 40. To kuke tsammani mu da muka fara révolution jiya, shekaran jiya tsal, révolution kin nan tamu shekaran jiya tsal, shekaru guda biyu kacal, waɗansu suna tsammani har an ƙare, hal an ƙare an ci nasara. Ina, a yanzu aka fara wannan gwagwarmayar ko ina gaya muku, mu gane da wannan. A yanzu duk wani rabuwar kai ba namu ba ne, duk wani cece kuce ba namu ba ne. Abin da yake gabanmu shine mu sa ƙasar mu gaba, mu taya waɗannan shugabanni namu da suka sadaukar da rayuwarsu don su maido ƙimar ƙasar mu, su ƙwato ma ƙasar mu 'yancin kanta na ainihi. Tunda na ce muku wannan indépendance da aka ce an ba mu tsawon shekara 65, babu indépendance wa, saboda duk wannan lokaci da muka yi shugabanninmu da suka shuɗa, na gaya muku muna ƙarƙashin wannan yarjejeniya ta Turai ce, kuma muna ƙarƙashin wannan accord militaire nasu da sauransu, duka a ƙarƙashin shi muke, da duka waɗansu abubuwa na arzikinmu sai Horanshi ta ga dama za mu saida, ko in sai in Horanshi batta so. Kun gani? A bisa kan halin da muke na shekara 65. Ku riƙa gane da wannan, kullum ina ƙara maimaita muku, aka ce la répétition est pédagogique. Ita répétition na pédagogie ce, saboda menene? Za ta ƙara sa maka ka riƙe wannan abin a ƙwaƙwalwarka. Ka riƙe shi a ƙwaƙwalwarka. Shi yasa nake ƙara maimaita muku shi. La répétition est pédagogique. Kenan à chaque fois muna ƙara insister que cette révolution-là n'a même pas commencé. On a certes gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent, on n'a pas gagné la guerre. Ku gane, har yanzu ba mu ci ba yaƙi. Mu tashi da kanmu. Mu tashi da kanmu, ƴan uwana ƴan Nijar. Yanzu to kun gani, yanzu ai ba bari ba za su yi. Yanzu kun gani ƙasashen nan na AES yanda suke nema su ka cikas a kowace daga cikin ƙasashen. Yanzu kun ga Mali yanda suka samu suke nema su yi infiltrer, hakan ga su shiga da 'yan siyasa da 'yan wane ne a kawo cikas a gwamnatin. Kullum ana cece kuce, kullum ana cece kuce. Yanzu hakan ga Burkina su ma yau zaka ji an ce wayannan les pays maghrébins là, babu ɗaya daga cikin su waɗanda suke so su ga wata puissance africaine, su ga 'yan Afirka sun bunƙasa. Shi yasa ko da suna shigowa wani CEDEAO ko su shigo wani Union Africaine, don su zo dai ne su kasance su ne les maîtres, les maîtres du jeu. Kullum haka suke so, kamar mu on est des esclaves, su ils sont les maîtres. Kullum haka ne shi Balarabe yake so. To haka ne kenan addinin ma da suke ga mun shiga, gani suke a'a, mu wannan musuluncin namu ma ba wani abu ba ne, tunda dai kawai mu baƙaƙe ne. Kawai bayu ne. In aka ɗauko duk wani misali ma a cikin harka ta Islam, za a ce Bilal, Bilal babban bawa wane ne. Haka aka sa ma baƙaƙe a cikin kansu. Shi yasa nace muku hanya addini dole shi ma wannan wata hanya ce da suke amfani da ita, wani makamashi ne na siyasa. Amma ban ma ganewa mu mutanen mu yanzu daga harka addini daga ka shigo to ka shiga uku. A wane ne addinin musulunci bai ce ba kaza, su ina ruwansu, kai ka san da wannan, kai baki kai kake nan kake hayaniyarka.
Yawanci duk 'yan uwan waɗannan malaman namu sun tai can ƙasashen sun yi karatu. Kwakwalansu an wanke musu, Laraba sun wanke musu kwakwalansu. Don haka suna ma Laraba aiki ne ma ba su ma sani ba. Su Laraba sun ɗauki addini wani makamashi na siyasa. Za su zo su ba da kuɗi Saudi Arabia ko wani Qatar su gina masallatai da wani waye. Masallatan wannan ajanda kinsu ne na siyasa suke yi. Masallatai mun yi ƙarfin mu gina masallatan mu. Duka waɗannan gwamnatoci namu na IS yanzu ba su iya gina masallatai in wani menene. Kuma haraka wani ta aqida nace dole he mun nisance ta. Wani a ni Ahlus sunna ne, wani dan Shi'a ne, dan Izala ne, dan a'a, mu kawai musulmi ne. Ba za mu yarda ba mu kasance a mu ne yan Shi'a ne, mu ne yan ɗariƙa ne, mu ne yan kaza. Yan ɗariƙa Maroc ita yanzu tana amfani da ɗariƙa don ta zo ta mamaye Afirka da sunan ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, tunda sun ce Tijjani ɗan Morocco ne. To su kuma yan Salafiya Saudi Arabia ce. Eh, donc voilà. To amma Iran batta shigowa katsalandan a bisa kan iko na wani, ban gani ba. Ka gaya mini. Yan Shi'a duk wani abu da zaka ji wayannan suna suka su da saura, su abin da aka koya musu alakwalkin su, su yaƙi yan Shi'a. An koya musu muƙabala, yanda za su yi mu'amala da ɗan Shi'a, yanda za su yaƙi ɗan Shi'a. An nuna musu ma kai yan Shi'a kafirai ne waɗansu. Donc voilà, mu gane da wannan siyasa ce. To amma mu yanzu wannan malaman namu da gaske suke, ɗan Shi'a kafiri ne. Eh, sun zagi sahabban manzan Allah, sun yi waye. In ka tambaye shi maka raskwana a game da abin da ya faru bayan rasuwar manzan Allah, ba zai iya ba, saboda an ɓoye mishi tarihi na musulunci. An ɓoye mishi tarihi na musulunci tun daga Bataille de Siffin, Bataille de Jamal, yanda lokacin da aka yi yaƙin nan na Basra tare da Aisha radiyallahu anha da Sayyidina Ali, ya aka yi, me ya faru, wane ne, menene sababi. Zaka ji an juya musu tarihin, an ce a wani bai Yahude ne shine kaza. Duka haka muka ji malaman mu suna faɗi. Duka aka jujjuya musu abubuwa a can jami'o'in da suka yi karatu. To yanzu in mun fito muna neman mu dora su, mu gaya musu ga yanda ainihin abin yake, ga yanda tarihin yake. A'a, kai ina, kai da baka tafi ba Makka ka tafi Madina, kai da ka tafi Makka ka tafi Madina, an baka abin.